Talakan Mutum. Babi na 15. Bismillahirrahmanirrahim. Zama na yi saman kujera ina kallo. Canza tasha na yi, na sa MBC 2 inda suke haska wani fim. Assalamu alaikum, matar yaya tana kusa? Ko jin daɗi ya ɓoye ki? Shi ne abin da ya fara shiga kunnena bayan jin ƙaran tafiyarsu. Saurin waigawa na yi cikin fara'a, don ko ban sani ba, na san wannan ƙanwar faƙiri ce, daga muryar har kamannin. Sai dai muna haɗa ido da wacce take tare da ita na ji gabana ya faɗi. Maraba da zuwa, sannunku. Ku ƙaraso mana, na faɗa bayan na miƙe tsaye. Da murmushi saman fuskarta ta iso gabana. Kai, masha Allah, very beautiful. Ashe haka antina ta haɗu? Dole yaya ya ɓoye ki. Faɗin Maryam tana murmushi. Ni ma murmushin na mayar mata, har gefen kumatuna na lotsawa. Ku zauna mana. Zama suka yi, wacce bata yi magana ba ta taɓa baki. Ko ina wani kyau a nan, bayan farin da manyan ido? Kina wani koɗata? Ta faɗa tana hararan Maryam. Ke ma kin sani wallahi, anti ta yi ba ƙarya, sai ɗan baƙin ciki kawai ne zai kushe ta. Maryam ta faɗa cikin tsiwa wanda da alama ita ma tana da rigima. Ganin daga zuwansu za su fara sa'insa ya sa da sauri ta tare ta. Na gode da yabawa. Yanzu ku zo na nuna muku wurin da za ku sauka, ku kai kayanku. Tashi tsaye bayan baƙuwar da ban san sunanta ba ta yi. Ƙasa-ƙasa za ta gifta ni ta ce, "Isan banza, mu da gidan ɗan uwanmu har sai an mana shishshigi?" Duk da maganar da ta yi ya yi min zafi. Haka na daure don ban san ya suke da ita ba. Na ce haka ne kuma, ashe masu gidan ne da kansu. Maryam da abin da Hajar ke aikatawa ya fara yi mata ciwo ta fisgi jakanta. Anti, mu tafi ki nuna min ɗakin, ina son in zagaya. Gaba na shiga suka bi ni a baya, duk da ina jin idanuwansu a kaina. Ɗakunan da ke cikin falon guda uku na buɗe ɗaya. Na buɗe ɗaya, wanda duk karambani ne, don tunda na zo ban taɓa leƙa kowanne ɗaki ba. A gyare ɗakin yake fes, sai ƙamshi yake. Komai na buƙata an shirya shi cikin ɗakin. Cabɗijam, akwai aiki. In dai wannan yarinyar ta ce za ta faɗa min magana, to ba za mu shirya ba. Dan ni bana ɗaukar raini. Na gyara zama na bayan na dawo falo. Wani sallama na ji da mamaki. Na ɗaga kai na bi inda sallamar ta fito. Wani ƙofa nake tsammanin na bacci ne na ga an buɗe, wata matashiya ta shigo, hannunta ɗauke da babban tire shaƙe da manya-manyan kuloli. Wata na biye da ita riƙe da tire ita ma. Russunawa suka yi. Barka da fitowa, Hajiya. Suka haɗa baki wurin faɗa. Da mamaki nake duban su. Yauwa, sannunku. Ijiye kulolin hannunsu suka yi kan dining sannan suka zube gabana. Sunana Halisa. Wannan kuma Ladi, mu ne masu shirya abinci bayan Samuel ya dafa. Ɗayar ta faɗa a kansu yana ƙasa. Zaro ido na yi cikin kaɗuwa. Namiji ne dama ke mana girki? Sannan kafiri? Ki yi haƙuri, Hajiya. Abinci kawai yake dafawa. Sauran aikace-aikace mu ne ke yi. Akwai Talatu da Hafsatu, su ne masu gyaran cikin gidan. Ta ƙara min bayani. Kuna iya tafiya. Amma ni ba zan ɗauki haka ba. Daga yau har na bar gidan nan ni zan dinga girki na da kaina. Shi da ya ji zai iya cin jagwalgwalonku sai ya yi. Tashi suka yi bayan na sallame su. Ban daɗe da zaman ba wacce ban san sunanta ba ta fito tana ta yatsune-yatsune. Zama ta yi kujerar da ke fuskanta ta, ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana latsa wayarta. Kallo ɗaya na mata na ɗauke kaina. Sai da na daure, don ban san matsayinta ba na ce, "Ga abinci can an shirya maku." Sai da ta ɗauki lokaci sannan ta ɗago. Ni ba baƙuwa ba ce balle a min tayin abinci. Nan gidana ne, ina da ikon yin abin da na ga dama. Tsaki na yi ƙasa-ƙasa. Ta ce, Allah na tuba. Kwana nawa ya rage na shigo na yi waje da ke?
Sai a koma gidan tsoho a ci tuwon dawa. Gabana ne ya shiga duka. Nan take na fara ma kalamanta fashin baƙi. Cikin saƙon 5 ƙwaƙwalwata ta faɗa min nufinta da ita wace ce. Bala'i, lallai wannan yarinyar bata san wace ce ni ba. Tana son ta da tsohuwar Nadiya ta dawo sabo. Lokaci ɗaya fuskata ta canza. Dariyar rainin wayo na kwashe da shi. Daman nufin ki kenan? Wata dariyan na sa. Ina miki maraba da shigowa gidan Nadiya. Ki yi saurin gyara kalaminki. Gidan Suleiman dai. Kuma gidanmu. Hajar ta katse ni. Miƙewa tsaye na yi sai da na yi taku biyu sannan na waigo. Whatever. Lokaci ne zai nuna kanshi. Don haka ga fili ga mai doki. Ban tsaya sauraron ta ba na haye sama na barta. Ɗakina tare da faɗawa saman gado. Tabbas, ko wace ce wannan yarinyar, zan nuna mata ƙaramar 'yar iska ce. Da na yi niyyar tafiyata, amma don na koya mata hankali zan dakata. Nan kwance na lalace da tunani har bacci ya yi gaba da ni. Ina antin take? Maryam da ta fito daga ɗaki ta tambayi Hajar, ganin ita kaɗai ce saman teburi tana cin abinci. Hararanta ta yi. Ajiyar ta kika bani da zaki tsare ni da tambayar ta? Hajar ta faɗa cikin jin takaicin ɗazu. Cikin tsiwa Maryam ta ce, daga tambaya? Zaki wani gaya min magana? Kar Allah ya sa ki sani. Hanyar sani ya ɓace miki. Tsaki ta yi tare da barin wurin ta nufi sama inda take tunanin nan ɗakin Nadiya yake. Da harara Hajar ta raka ta. ‘Yar shishshigi kawai. Tusa kai ba ƙwarjini. Ta ja tsaki. Ɗaki na farko ta tura, jin shi kulle ya sa ta matsa na gaba. Shi ma a garƙame yake. Mamaki ya kama ta. To ina anti ta shiga? Juyawa ta yi niyyar yi, sai ta hangi wasu ɗakuna biyu cikin corridor. Ɗaki na biyu ta tura tare da sallama jin shi buɗe. Cikin baccin da ya fara kwasata na ji ana sallama. Da mamaki na ɗago kaina, jin sallama don shaf na manta da baƙin da muka yi. Anti, ko baki ciki ne? Na ji muryar Maryam. Tashi zaune yi tare da amsa sallamar ta, shigo mana Rabi'a. Shigowa ta yi murmushi saman fuskarta. Wai dama anti, baki gane ni ba? Maryam ce ba Rabi'atu ba. Rabi'a tana gida bata da lafiya. Wuri na nuna mata ta zauna. Daman ba ke bace Rabi'a, ai na zata ita ce. Na faɗa ina murmushi. Anti, ai ko ganin mu tare kika yi, ba za ki gane mu ba. Ido na zaro. Kina nufin twins ne ku? Na tambaye ta cikin mamaki. Kai ta jinjina. Twins ne mu. Ita ce Hassana. Daga yaya sai mu. Kai na gyaɗa, lallai sannunku. Dariya Maryam ta yi, ke ma anti, first born ki haifa mana twins. Zabura na yi, wa ni? Allah ya kiyaye ni da haihuwarsu. Ba ki son ‘'yan biyu ne anti? Ta faɗa cikin mamaki. Taɓa baki na yi, ko kaɗan, don ni ba su burge ni. Ni mai ‘yan biyu, tausayinta nake ji ma. A kan me anti ba ki son su? Ba ki san duk wanda baya son su ya fi haihuwarsu ba? Ga shi yaya yana matuƙar son yara. Maryam ta faɗa. Miƙewa na yi haka kawai. Kin ci abinci kuwa? Na tambaye ta don ɓatar da wancan hiran. Don bakin gaskiyata, ‘yan biyu ba sa burge ni balle har na yi sha'awar haihuwarsu. A ƙoshe nake anti, bari na jira ki falo. Na bar Hajar ita kaɗai. Ta faɗa tana shirin fita. Ita ma yayarku ce? Na tambaye ta don tun ɗazu abin ke mini ƙaiƙayi na tambaye ta. Yarinyar Baffa Buhari ne, yayan Abbanmu. Bata daɗe da zuwa gidanmu ba, shi ne da yaya ya ce na zo na taya ki zama kafin ya dawo. Umma ta ce mu zo tare. Maryam ta rangaɗo min wannan bayani. Oh, ashe ita ma 'yar uwarku ce. Ta taɓa baki. Ɗan uwarmu ce dai. Kin san wani abu anti? Kai na girgiza. Sai kin faɗa. Wai ita nan yaya take so ta aura. Ta zata yaya shi wawa ne ya manta duk abin da suka yi mishi.
Ta faɗa tana taɓa baki. Murmushi na yi. Kika sani ko yayi ta bi da ita? Ai ba laifi, tana da kyau, na faɗa cikin nuna rashin damuwa. Tabɗijam anty, don baki san halinta ba ne. Ko yaya take ai shi namiji ne, yana iya rikicewa kowane lokaci. Na faɗa ina ƙoƙarin shigewa bathroom. Anty kenan, don baki san halinta ba ne. Ko da take ‘'yar uwarmu, bana fatan yaya ya aure ta. Kalamin da take kenan har ta bar ɗakin. Kai ma ka san ka yi ganganci barin Hajara gidanka. Abbas ya faɗa daga cikin wayar da suke da Suleiman. Mai da bayan shi yayi ya jinginar jikin chair. Ya kake so na yi? Umma ta ce haka za a yi. Sai dai kar ka manta, ita ma Nadi ba baya take ba. Dariya Abbas ya yi. Ka ce gidanka zai zama sansanin yaƙi nan gaba. Murmushi ya yi. Idan zai tsaya iyakar Hajar da sauƙi. Idan bata tono mani rigimar da ba zan iya kashewa ba. Matsoraci kawai. Ba dole Nadiya ta juya ka ba? Da kun goge raini, da yanzu ba haka ba. Abbas ya faɗa. Lumshe ido ya yi, lokaci ne. Za ka ga lokaci ne. Idan ka yi sake da lokacinka, za ka sha mamaki. Abbas ya faɗa. Shiru ya yi kamar baya kan wayar. Sai da Abbas ya gaji da jin shiru ya ce, kana kan layin kuwa? Saukar da ajiyar zuciya ya yi, ba za ka gane ba. Kawai ka taya ni da addu'a, Suleiman ya faɗa cikin damuwa. Abbas ya ce, Allah ya mana magani. Ka yi ta addu'a. Allah ya yaye maka nauyin da ke ƙirjinka. Amin ya Allah. Bayan kwana 3 da zuwan su Maryam, ba wata mu'amala ta kirki tsakanina da Hajar. Yau muna kicin da na kori mai aikin da ke dafa mana abinci. Ina yin ɗan wake. Anty Nadiya, ke baki amfani da waya ne? Maryam ta tambaya. Tsayawa daga jefa ɗan waken da nake na kalle ta. Me kika gani? Ɗaga kafaɗa ta yi. Gani na yi tun da na zo ban ganki da waya ba. Sannan ban ji kuna da waya da yayana ba. Ta faɗa tana dariya. Ni ma dariyar na yi. Wa ya faɗa miki ba mu waya? Sa ido? Dariya ta yi. Allah anty, ban ganki da waya ba. Ina kulle tukunyar na ce, yayanki ne baya ra'ayin na riƙe shi ya sa. Cabɗi, yanzu wannan zamanin akwai wanda za a hana riƙe waya? Kamar wata 'yar firamare? Ta faɗa cikin mamaki. Ga shi ko kin gani? Yayanki ya hana ni waya. Shi bai saya min ba, ya ƙwace wanda nake da shi. Na faɗa ina taɓa baki. Kai anty, banda sharri. Yaya ne ya ƙwace miki waya? Akwai dai abin da ya sa bai siya maki ba. Ba sai ana son ka ba sannan ake kulawa da kai. Matar so dai tana nan zuwa. Hajar da ke shigowa ta faɗa. Matar so ta wuce wacce aka killace cikin wannan gidan mai tarin tsaro. Na san yayana yana matuƙar son anty. Ko ba haka ba? Maryam ta faɗa cikin son gusau da maganar Hajar. Taɓa baki Hajar ta yi, ba za mu gane son ba. Tunda har yanzu an gagara nuna ma dangi ita, sai ɓoyenta ake. Ba tare da na juya ba daga yankan ƙwai da nake ba na ce, isar mutum shine na gan shi cikin gidan nan, shine ya isa na goga da shi. Ba wai mutum ya tsaya daga waje ba, ana tusa kai ba ƙwarjini. Ke ma kin san na fi ƙarfin tusa kai ba ƙwarjini. Ki bani nan da wata ɗaya, zan nuna miki Suleiman nawa ne. Hajar ta faɗa cikin gadara. Ni kuma na baki shekara ɗaya, idan kin isa ki shigo gidan, sannan za mu fafata. Na faɗa ina ɗaukar tire ɗin da na zubo mana ɗan wake. Maryam ce cikin damuwa ta ce, don Allah ni dai ku bari, idan ya Suleiman ya ji fa, faɗa zai yi. Jug ɗin kunun aya da muka haɗa na miƙa ma Maryam. Mu je mu ci kar ya huce. Gaba ta yi, ina kaiwa gab da Hajar ta ce, ba kin ce ke matar so ba ce? Idan kin isa ki nuna min isar naki. Dakatawa na yi na kalle ta cikin ido. Zan nuna miki isar tawa cikin kwana 2, na miki alƙawari. Har zan wuce ta riƙe min gefen rigata. Ba mu gama ba Hajiya. Idan har kwana 2n suka cika baki nuna min isar ba, me za ki bani? Shiru na yi ina kallon ta.
Nazari na yi na wani lokaci. Murmushi na yi, zan tafi na bar miki Suleiman. Ido ta zaro. Alƙawari. Na yi, amma ki tabbatar daga wannan ranar ba ki ba Suleiman. Na faɗa cikin rashin damuwa. Muryar Maryam na ji tana ƙwala min kira ya sa na gifta ta na fita. Wannan ranar cikin nazarin yadda zan koya ma Hajar hankali nake. Har bayan isha ina nazari. Har Maryam da ta ga ban fito falo kallo ba ta damu. Tambaya take wai lafiya nake? Murmushi kawai nake mata na ce ƙalau, kawai yau bana jin yin kallon ne. Tunda na tashi wayewar garin yau na ƙudiri aniyar cika niyyata. Duk wani nazari na na kan abu ɗaya ya tsaya. Na yi tunani tunda bana da waya, wannan shine kaɗai hanyar da ya dace. Don haka da karsashina nake shiryawa. Maryam ta shigo bayan yin sallama, baki ta riƙe. Kai kai, anti irin wannan ɗaukar wanka haka? Ko dai yayana yana hanya? Murmushi na yi. Yayanki ya fi ƙarfin wannan kwalliyar. Ƙanwata, wayarki akwai credit? Miƙo min wayar ta yi. Akwai anti. Halan ya Suleiman za a kira, tsohuwar zuman ta tashi. Ta faɗa tana dariya. Dariya ni ma na yi. Allah yarinyar nan kin raina ni. To ba ni zan yi kiran, ba ke za ki kira shi ba. Ido ta zaro. In ce mishi me anti? Idan ke za ki kira shi dai gashi. Da gaske nake Maryam, Allah na gaji da zama wuri ɗaya. So nake mu ɗan zagaya, ko ke ma ba ki son fitar? Na tambaye ta. Wow anti kamar kin shiga zuciyata. Don Allah anti mu je shopping, ta faɗa cikin zumuɗi. Ɓata fuska na yi. Ai ba murnan ba. Ta yaya za mu samu ya bari mu fitan? Da sauri ta ce abu mai sauƙi, yanzu zan kira shi. Sai na ce za mu shopping muna buƙatar kayan amfani. Na san yaya zai bari har da kuɗi zai ba mu. Gabana yana faɗuwa na ce kin tabbatar zai yarda? Na faɗa ina tsoron kar ya ƙi amincewa plan ɗina ya ruguje. Bari ki gani anti. Yanzu zan kira shi. Kiran lambar wayar shi ta fara. Yanda wayar ke ƙara haka zuciyata ke bugawa. Har ta ƙaze bai ɗauka ba. Tana shirin sake kira sai wayar shi ta shigo. Cikin kamilalliyar muryar shi yayi sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Cikin rawar murya ta amsa, wa alaikumussalam yaya an wuni lafiya ya aiki? Lafiya ƙalau Maryam ya kuke? Lafiya yaya, ta faɗa. Shiru ta yi ta rasa ta inda za ta fara. Murmushi ya yi daga can don ya san akwai abin da take buƙata. Ido muka haɗa da ita sai mata alamar ta yi magana nake. Shi ya katse shirin ta hanyar ce mata, me kike so Maryam? Sosa kai ta yi, yaya so nake mu je shopping tare da anti. Akwai abin da za mu sayo. Limshe ido ya yi ya buɗe. Ba ta wayar, ya buƙata. Zaro ido na yi cikin mamakin yadda aka yi ya fahimci muna tare. Kai na girgiza mata. Yaya, ba mu tare da ita. Murmushi ya yi. Ƙarya ba tsarin ki ba ne, ba ta wayar. Ɓata fuska na yi bayan ta miƙo min wayar, ta tashi tana min dariya ta fita. Wayar na sa kan kunne na yi shiru tsawon minti 2 ba wanda ya yi magana cikinmu. Ba ki iya gaisuwa ba ne? Mara kunya. Ko kina jiran na gaishe ki ne? Shi ne abin da ya faɗa. Turo baki na yi cikin shagwaɓata. To ni na san ko waye ne a wayar? Ajiyar zuciya ya sauke. Kar Allah ya sa ki sani. Wani saƙo kika bayar a bani? Ni? A ina? Na faɗa. Cikin shagwaɓata na ce, to ni ina ruwana da kai balle har na ce ma wani abu. Jinjina kai ya yi. Za ki ga ba ruwanki da ni, bari na faɗa maki. Kar ki kuskura ki aikata wani abu stupid don na san halinki. Ya faɗa cikin gargaɗi. Wani hali ne da ni? Daga kawai za mu sayo kayan amfani na, sai ka ce zan yi wani abu? Na faɗa cikin jin haushi. Ki ma aikata, za ki ga yadda zan yi da ke. Ki ɗauko kuɗin da zai ishe ku cikin durowar ɗakina. Kuma daga shopping kar ku kuskura ku biya ko'ina.
Zan ma yi magana da Malam Haruna. Ki tabbatar kin sanya dogon hijab. Sai an jima. Bai tsaya jin ta bakina ba ya kashe wayar. To masu sauraro, bari mu dakata a nan, sai mu kasance a shiri na gaba